Sai mu shiga ajin, sai mu tafi.
To, kamar yadda muke ci gaba da bayani, barkamu da dawowa a hutun wucin gadi na uku tare da Shamsu Marash, ɗan gwagwarmaya a gidan Sanata SA Kawu Sumaila, wanda ni naku Yahaya Waitumed Gombawa, darakta kuma cameraman kuma edita a gidan Sanata SA Kawu Sumaila, muke zayyana muku kaɗan daga cikin ayyukan da Sanata SA Kawu Sumaila ya taka rawar gani tun daga hawarsa kujerarsa na sanata har zuwa yanzu. Kuma wannan ba komai ba ne sai illa iyaka domin mu ƙara farkar da wayanda suka kwanta bacci game da ƙorafi da soke-soke da suke yi akan wannan kujera da mai girma sanata yake iya bakin ƙoƙarinsa. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne akan Ajingi da kuma Garko.
Garko.
To yanzu za mu tsaya, za mu tafi kan kaman Gaya da kuma garin mai girma Sanata SA Kawu Sumaila. Kamar yadda kuka ji a baya, irin ci gaban da ya kawo wa Albasu, Bebeji, Ajingi da kuma Rogo. Wayannan su ne guda huɗu wanda aka yi bayani a bayansu.
Da Garko.
Da Garko na biyar kenan.
Yanzu
To yanzu za mu je Ajingi da kuma Sumaila.
Da Gaya.
Da Gaya. Ajingi, Sumaila da Gaya. Sumaila dai, in ba ku manta ba masu kallon mu, kuma kuna sane kuna bibiyan mu, gari ne na mai girma Sanata Kawu Sumaila. Wai idan kana yi, mai kai a gidanka? To menene mai girma sanata ya kawo ko ya kai na ci gaba a Sumaila, wadda za a ce yau ana alfahari da mai girma Sanata SA Kawu Sumaila, wanda za a ce sanata ne mai kishin yankinsa, mai kishin jiharsa, wanda aka ce wai dan makiɗi ma ya rawa ballantana menene?
Kana ji na?
In ji masu iya magana.
Kana ji na? Na ai gida ne, kuma so ake aji me muka yi a gida. To duniya ta sani.
To muna so mu ji.
Sannan kai ma kuma ina so ka ƙara sani.
So muke yi mu ji kuma ƙara sani menene mai girma sanata ya kai wa Sumaila tashi. Sumaila taka ce, Kano ta Kudu taka ce.
Sumaila dai, mai girma ɗan jarida, ka je Sumaila times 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 da yawa dai, ba zan iya lissafawa ba. Ko ba haka ba?
Na'am.
In dai yaro ɗan Sumaila ne, kuma in dai gida a Sumaila yake, ba wani gida da wanda za a ce bai rabauta da Kawu Sumaila. Babu wani gida. Hello kana yi, hello ba ka yi, hello kina yi, hello ba kya yi, da babanka da ɗan baba, kai kowane in dai a Sumaila kake, gida ne a Sumaila, da gidan maƙiyi da gidan masoyi, ba gidan da ba shi da aiki. Na farko, ɗan jarida, kana ji na? In dai kana da yara a gidanka, Kawu ya ba su ofa. Ba wani gida da wanda bai samu ofa ba, ko ta aiki, ko ta karatu, ko ta civil defense, ko ta soja, ko ta ɗan sanda, babu ita a Sumaila, babu wani. Saboda mu yasa mu Sumaila da kake gani, duban so ma a ce ka kawo mu ni magana Sumaila, saboda ai Sumaila, duk da ka ce in ana so a faɗi bajindar ka, a faɗe ka a gidanku. To iya wannan kaɗan daga cikin abubuwan da yake a cikin garin Sumaila.
To babban dalilin da ya sa ka je muku tambaya a gida me kuka yi, saboda ita duniya tana so ta ga me ka tsinana wa kanka, me kai wa kanka, sannan kuma mai kishin yankinsa ne zai iya yi wani, amma wanda bai yi wa gida ba, ba zai taɓa yi wa wani ba.
To ka ji dai irin abubuwan da aka yi a cikin garin Sumaila.
Idan na fahimce ka, idan na fahimce ka, kuma masu kallo suna fahimtan ka, shine mai girma Mai girma sanata ya samar da yawan ma'aikata kenan ɓangaren post, sannan ya samar da ci gaba kamar ɓangaren karatu kenan a kowane gida a Sumaila.
In na ce zan ci gaba da zayyano maka, Kana ji? Ku je Kano ta Kudu ku leƙa.
Idan ma ba a samu a kowane gida ba, in ma ba a samu a kowane gida ba dai, duk wani wanda ya san yayi karatu a Sumaila an samar masa da wannan dama.
Kowane gida ban ware ba. Samar, An samar, ka daina cewa in ma ba a samu, kai ma kana daga cikin kokonto kenan. An samar, in babu yara a gidanka, an taimaki matarka. In dai ai akwai gida, in ba a taimaki matarka ba, an taimaki mai gidan. In da yaro kuma shi ma an taimake shi, kaga zai ɗauki abin ɗin gidan, zai ɗauki nauyin gidan, saboda mai Sanata Kawu Sumaila yadda ya tafiyar da al'amuransa kenan, garin Sumaila kenan. In na fiye gaya maka abubuwan da Kawu yake yi a Sumaila, wallahi sun matallashi, wala daga nan zuwa gobe, wallahi ba za mu iya gamawa ba.
Akwai wata university da na ji jama'a suna cewa an kai wata university, wasu suna cewa ma federal ne, ta hannun federal aka kawo ta, ba mai girma sanata ba ne ya kawo ta. Shin me za ka ce game da wannan university a matsayinka na wanda kake tare da san mai girma sanata tun daga farkon wannan tafiya har zuwa yanzu? Me za ka ba wa mai kallo tabbacin cewa wannan university mai girma sanata shi ya assasa ta a cikin garin Sumaila?
Wannan kishi ne, Da jajircewa da san ci gaban mutanensa na gabaki ɗaya yankin Kano ta Kudu. Duk wanda ya ce federal da ta kawo, wannan bincikensa ne bai baki daidai ba. Duk wanda ya ce state ne ta kawo, shi ma bincikensa ne bai baki daidai ba. Ina so mutane su ƙara buɗe kunnuwa da Allah su ringa yin bincike kafin su zo su aiwatar, saboda social media ta zama ƙarya ba ita bane za ta sa ka ɗaukaka, ƙarya ba ita bane za ta sa ka zama wani, ƙarya ba ita bane za ta sa in ka tafi ma daga ƙarshe kai sama za ka iyo ƙasa. Ina so mutane su gane.
masu kallon mu To masu kallon mu, kuna tare ne da Yahaya Waitumel Gombawa tare da Shamsu Marash, dan gwagwarmaya a gidan Sanata SA Kawu Sumaila. To wannan a taƙaice kenan game da ayyukan da muke zayyanawa daga cikin ɓangaren Kano ta Kudu, Kano South Senatorial, ɓangaren Sanata SA Kawu Sumaila. Wannan mun taɓo muku ne ɓangaren da in ka isa mai kaiwa naka, shine ake magana da Sumaila kenan. Sumaila Gidan mai girma Sanata SA Kawu Sumaila.
Sumaila gida.
Kun ji ci gaban da mai girma sanata ya kawo, musamman ma wajen taimakawa 'ya'yansa, ƙannensa, yayyunsa da kuma iyayensa wajen kawo musu ci gaba ɓangaren ruwa, ɓangaren makaranta, ɓangaren kuma ayyuka, musamman ma ɓangaren da ya shafi tsaro, ya ba da gudunmawa sosai a wannan ɓangare. To sai kuma sauran ɓangarori, kamar ina muka yi magana ɗazu?
Za mu koma Gaya.
To.
Ajingi, ai ba mu gama da Gaya Ajingi ba.
To Gaya Ajingi, masu kallon mu, mai girma sanata an ce ya taka rawar gani a wajen kamar yadda ya taka rawar gani a ɓangaren shi ta Sumaila. Shin me za ku ji daga kunnen Shamsu Marash, wanda ya kasance ɗan gidan Kawu ne, ɗan gwagwarmaya, bai diddigin wanda duk abin da ake akan idonsa ake yi? Me ya kamata kuma me za ka faɗa mana game da wannan ƙananan hukumomi guda biyu?
Gaya Kowa ya san Gaya. Akwai titin da ya wuce wanda ake kashe rayuka, wanda ya tafi Jigawa ko? Wannan babban titin sama da shekaru aru aru an ba wa ɗan garinsu wannan abu nan ɗin kwangilar, yana sama da faɗi yake, ƙasa da faɗi yake, oho, sai Allah sai da kashi she mai duka. Kawu Sumaila ya jajirce an ci gaba da wannan aikin wanda asarar rayuka sun ragu. Sannan a garin Gaya akwai masallacinsu na Juma'a wanda suka daɗe suna ƙorafi gurin addini. Kowa sai ya je, duk mukaminka sai ka je, duk rai mukaminka sai ka je, kuma sai ka haɗa ƙafa da mai kuɗi da talaka, dan ɗakin Allah ne. Kawu Sumaila ya gwangwaje wannan masallacin da kuɗaɗe masu nauyi, ba sai mun ƙara gaya wa mutane ba. Ya gwangwaje wannan masallacin da kuɗaɗe masu nauyi, an gyara shi, yanzu komai ya zama daidai. Sannan a cikin su na san irin su SA Auta, irin su Garba waye, ga su nan dai da yawa haka, ba sai na ta kama suna ba, wanda aka rabauta su da wannan ofa ne ta federal, indigene offer ta federal wanda aka ba su, banda mashina suna daga cikin kaso duk abin da za a yi a cikin Gaya. Gida ya huwaje su Gaya, gida ya huwa yin waje tafi gida, saboda su na waje ne ya zo ya musu wani ayyukan da wasu abubuwa haka da ya musu a garin Gaya. Sannan muka koma Ajingi. Ajingi gari ne na matasa masu hazaƙa kuma a noma na damuna da rani da san kuma sana'o'i. Kawu ya taimaka wa annan Ajingi, suna daga cikin the su ne ba a cikin ɓangaren noman ranin wanda suka fi samun kaso mafi tsoka daga wa'annan injina da borehole, saboda an gina rijiya kusan 1000 ne fa burtsatse, sannan da taki wanda aka da borehole haka ɗin da aka zo aka babba su, kaga da kuma mashina wanda za a zo yanzu haka a raba saboda ci gaban wannan abin din. Sannan last ƙarshe aikin da ya ƙara musu, wanda ya ƙara musu a Kurubi, a take suka kira sanata suka ce transformer su ta mutu. Ka san a cikin gari yadda muke fama, in dai transformer ka ta mutu, yadda kafin ka zo da ku haɗa kuɗi ku je ku yi. Kawu ya ce a kai musu sabuwa, yanzu haka an gwangwaje su, garin su haske kamar rana. Kaga a wannan local government din an taimaka a cikin wannan ayyukan Sanata Kawu.
To kaman yadda kai bayani a taƙaice, masu kallon mu kuka ji daga bakin dan gwagwarmaya a gidan Sanata SA Kawu Sumaila. Barin ari masu kallo in ari bakin su in ci musu albasa. Akwai maganganun da muke ji mu a matsayin mu wayanda muke shiga cikin mutane, mu yi nan mu yi nan. Muna ji jama'a suna cewa game da ayyukan da Sanata SA Kawu Sumaila yake yi, mutane ba sa ganin shi a zahiri. Shin wannan a matsayinka na ɗan gidan Sanata SA Kawu Sumaila, ɗan gwagwarmaya, shin akwai wani shiri da kuke yi wanda kuke ganin cewa mai girma sanata zai ba ku goyon baya, sannan kuma ya ƙara muku ƙwarin gwiwa wajen ganin duk abin da kuka zo kuka gaya wa masu kallon ku za su kalle shi a kan sikirim a aikace, za ku tashi takanas ta Kano kamar yadda yake wakiltan Kano ta Kudu, Mai girma Sanata SA Kawu Sumaila, shin akwai wani shiri da kuke wanda za ku bunƙasa harkokin midiya na ɓangaren gidan Sanata SA Kawu Sumaila, wanda za ku samu dama duk abin da aka ce an yi shi a aikace za ku je ku ɗauka kuma ku nuna masu kallo kamar yadda kuke faɗi yanzu, su gani shi a zahiri a gefen sikirin, kamar yadda nake a tsaye a ce a gefe na ana ganin irin wannan aikin da mai girma Sanata SA Kawu Sumaila ya yi shi a aikace, kuna kallo, kuma za ku zo ku sanar da cewa eh, lalle wannan midiya ta bayyana abin da masu kallo suke so su gani? Domin wannan muna yin shirin ne domin duk waɗanda suke ɓangaren Kano ta Kudu su tabbatar da irin himma da hazaƙa da mai girma Sanata SA Kawu Sumaila yake yi.
Insha Allahu, nan da ba jimawa ba za mu fara yin wannan abun step by step. Duk yadda muka ce muku za a yi, akwai ayyukan nan, za mu je mu nuna muku a zahiri. Insha Allahu muna shiryawa nan ba da jimawa ba, a ba mu lokaci. Wannan muna gaya wa mutane ne abin da ya yi, sannan za mu ƙara zuwa mu ƙara gaya muku a fili, saboda mu bara mu zo mu faɗa muku abin da ba daidai ba, saboda in ba daidai ake yi ba mutane suna gani, in daidai ake mutane suna gani. Ku ɗan ba mu aron lokaci, in Allah ya da kai ɗin nan kana daga cikin kwamiti wanda dan sa a gidan Sanata Kawu, in Allah ya da mu tafi da kai duk gurin da na ce muka muna da aiki. In Allah ya da za mu je wurin, sai mun haska a sikirin, sannan mu haska ka, ka haska ni, mu nuna wa mutane fa to ga gurin, mutane su tabbatar da abin da muke gaskiya muke gaya wa mutane. Sannan wai muna yi ne ba wai dan ayyukansa. In mutum yana yi ka faɗa maganar Allah, ko maƙiyina ne, in dai yayi gaskiya ni ina yi, in kuma bai gaskiya ba za mu fito mu faɗa, saboda ya riga da ya yi sanata. In Allah ya da kaɗan ba mu lokaci, za mu fitar da wani approve ɗin, za mu je garurruka duka local government 16 nan. In Allah ya da sai mun je mun nuna mu mutane ayyukan Sanata Kawu, insha Allah, a zahiri.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka je Shamsu Marash Media Suit Kawu Sumaila ya ci baki ma ya ari bakin mai girma sanata ya ci mai albasa game da bukatunku da kuke so. Kuna zanne a gida, ba ku da daman da za ku fita ku je ku ga irin ayyukan da mai girma sanata yake yi. Kuma a kullum kamar irin su Shamsu Marash suna shigowa wannan gida namu suna faɗan abubuwan da mai girma sanata yake yi. To kamar masu kallonmu sukan iya turo mana da saƙonni cewa suna buƙatan ganin wannan aiki a aikace. Shine babban dalilin da ya sa mu a matsayinmu na masu watsa labarai dole ne za mu sanar da ku daga cikin raunin da masu kallonmu suke gani cewa kun gaza a wannan tafiya ta Kano Senatorial South, shine su ga aikin nan a aikace. Duk inda za ku je ku yi aikin ku, a tabbatar cewa an gan shi a haske, an haska musu, suna gida daga kwance su tabbatar da cewa wannan ayyuka na Sanata SA Kawu Sumaila yana tafiya yadda ya dace.
Duk mutumin dama da yana, ina jin in yana bibiya na, ni Shamsu Marash, in yana bibiya na Shamsu Ali a Facebook, in ka tafi YouTube channel Shamsu Marash GDM, in ka tafi can ma TikTok Shamsu Marash GDM, in ka tafi Instagram Shamsu Marash GDM, in dai kana bibiya na da in dai har kana bibiya na, zaka gani akwai ayyukan da na sassaka a zahiri. Amma za mu ƙara dawa tunda mun ga kuna yawan magana a comment, ka gane, suna yawan magana a comment, mu gani a zahiri, mu gani a zahiri. In Allah ya da za mu yi bakin ƙoƙari, za ku gani kuma a zahiri.
To masu kallon mu, a nan za mu takaita a sakamakon lokaci, ba mu da isasshen lokaci, kuma mun ambato ƙananan hukumomi a taƙaice wajen kusan guda bakwai zuwa takwas.
Insha Allah.
To akwai wasu ragowa wadda za su biyo baya insha Allahu nan ba da jimawa ba, sai ku biyo mu a tattaunawa na nan gaba misali.
Insha Allah.
Insha Allahu zuwa nan da wata sati sai ku biyo mu ku ci gaba da bibiyan kamar yadda shi Shamsu Marash ya zo wannan gida aka tattauna da shi. Sai ku ci gaba da bibiyan mu akan YouTube channel namu mai suna Shamsu Marash GDM. A ɓangaren Facebook yana da Shamsu Ali, sannan a ɓangaren TikTok akwai shi ma Shamsu Marash GDM. Masu kallon mu, muni a matsayina na Yahaya Waitu Mai Gombawa, ɗan jarida mai tattaunawa a sharhohin yau da kullum harkar siyasa, tare da naku Shamsu Marash GDM, ina muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sannan kafin mu karkare wannan fili mu kulle, muna so mu ji wani irin fata za ka yi wa masu kallon mu kuma masu bibiyan mu a wannan tasha namu mai albarka, sannan kuma wani irin jan hankali da haƙuri za ka ba su duba da irin wannan buƙata da suka nema ta ƙarshe, domin sun ga an haska musu abin da ake a aikace kamar yadda kuka fara kuma abin ya zo ya dakata, aka samu tasgaro a harkar midiya, musamman ma ta ɓangaren ka a gidan Kawu, saboda kai jajirtacce ne a harkar watsa labarai, Fitowa ka faɗi gaskiya game da abubuwan da sanata yake yi a aikace, wani irin haƙuri za ka ba su? Kuma daga ƙarshe ka rufe mana fili da kuma describing yourself.
Masoya, ina tare da ku, ina alfahari da ku, sannan ina jin daɗin bibiya na da kuke yi, sannan ina jin daɗi. Ni ɗan adam ne, ajizi ne, ba komai abin da nake kallo ka kalla na kalla ba. Kun fahimta? Ina so a ku ci gaba da haƙuri. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, za ku ga wannan ayyukan a aikace. Da Allah kuma in mutum ya ga kuskure, sai ya nemi ta yadda za a gyara kuskuren, ba ya ƙara aifatar da barna ba, saboda like sakamakon mu gabaki ɗaya abin da muke, kuskuren mutum ake so a gani, ba gyaransa ba. Ina so da Allah, ina amfani da wannan dama ta masoyana, ina godiya da irin bina da kuke yi, da irin fatan alkhairi da kuke mai, da irin addu'o'i da kuke wa Sanata Kawu Sumaila. Muna tare da ku. In Allah ya yarda, za ku ga abin da ba kwa tunani. In Allah ya yarda, sai kun ci kawun dai, kawun dai, insha Allah. Ina muku fatan alkhairi, ina muku fatan alkhairi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai ku biyo mu kamar yadda muka sani muke tattaunawa a wannan cikin tasha tamu mai albarka, Shamsu Marash GDM, tare da Shamsu Marash Media su Kawu Sumaila, tare da Yahaya White Mai Gombawa, cameraman, sannan kuma director a ɓangaren media, editor gidan Sanata SA Kawu Sumaila.
A nan gaba. Da Yahaya
Assalamu alaikum.